Yana so ya faɗa mana menene ma'ana a cikin aure. Kar ka yarda ka sanya ma'ana a cikin aure ya koma kawai sha'awa kaɗai. Idan fa aka sanya wa aure ma'anan sha'awa, to abu ɗaya ne zai faru. Ba bambanci auren wannan da auren dabbobi, saboda su ma ba su da wata ma'ana sai sha'awa, kai har ƙarama nasu. Saboda idan dabbobin da ake ci ne za su samar da naman da za a ci. Amma idan aka sanya wa aure ma'anoni na farko, za a yi shi ne saboda koyi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa minni. Aure sunna na ne, mutumin da ya kyamaci sunnata laysa minni, baya tare da ni. To idan aka sanya wa aure wannan manufar na farko, raya sunnar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, za a shirya duk abin da ya zo a muƙabilin wannan auren ko a cikin wannan auren, za a amshe shi ana masa kallon ibada. Na biyu, tun da an yi shi da niyyar ibada, to za a tsaya a ji menene hukuncin Allah, menene hukuncin manzon Allah, tun daga fara neman auren har zuwa auren har zuwa zaman da za a yi. Akwai wata nukɗa muhimmiya da na ji Maulana ya taɓa, wadda ya kamata a buɗa ta daga lokaci, shine zamantakewar mata da miji a gida. Mafi yawa a ƙasar Hausa inda na sani, za ka iske bambancin matanmu da bayi ɗan kaɗan ne sosai, ɗan kaɗan ne. Yadda mafi yawa za ka ce wasu mazajen ra'ayi ma ba sa barin mace ta faɗi nata. Ai ni ne mai gida, abin da nake so kaɗai za a yi. Kai ka ce wannan matar ba an kawo maka ita ba ce don ta taimake ka a cikin rayuwa. To ba haka ake ba. Muna kallon koyaushe an magana sai a ce Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i. Wai shin qawwamuna 'alan nisa'i ana nufin yan babakere? Ana nufin yan kun ƙarfi? Ko ko dai har yanzu ba mu gane wannan kiwamar da Allah yake faɗa ba? Maulana ya faɗa yanzu ma'anan qawwamuna jam'i ne na alƙa'imuna, waɗanda za su tsaya da haƙƙoƙin wannan matar. Shi ya sanya idan ka kalla rayuwar mace gabaki ɗaya, nan ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i, tunda Allah ya halicci mace duk gaba ɗaya sai ya sanya ‘yar gata ce, ‘yar hutu ce, wani namiji ne zai je ya yi wahala ita don ta samu ta huta. Haka Allah ya halicce su. Wannan ar-rijalu ɗin ba wai ana nufin miji akan mata ne ba kawai. Lokacin da aka haifi mace tana yarinya, alƙa'imu bi amriha shine mahaifinta. Dan haka akwai wani namiji a bayanta yana nan, duk yadda za a yi ya wahala don ta huta sai yayi. Marhalar haihuwar ta kenan. Idan ma uba ya mutu, ƴan uwanta maza su ne za su yi tsaye su wahala don ita ta rayu. Idan ta je gidan aure, mijinta shine zai wahala don ita ta rayu ta ji daɗi. Bayan ta haihu ta haifi ‘ya'ya, ƙila mijin ya mutu, ƙila mijin ya tsufa, wannan ‘ya'yan nata maza su ne za su wahala don ta huta ta ji daɗi. Da haka mace gaba ɗaya, kar ka ɗauka arrijalu qawwamuna 'alan nisa ana magana kaɗai a lokacin aure ne. Duk inda mace take akwai wani namiji a bayanta wanda Allah ya ɗora mishi nauyinta don ya wahala ita ta huta. To kai ta yaya radda ta wayi gari ta zama matarka, ka fidda ta daga hannun mahaifinta, ka zama mahaifi fa yanzu. Duk abin da mahaifinta zai yi don ta rayu yanzu ya dawo wuyanka. Ka fidda ta daga hannun mahaifiyarta, mahaifinta abin da ya shafi maganan abincinta, abin shanta, tarbiyyarta, ko da komai nata na nauyi yana wuyan mahaifinta. Ranar da ka je ka ce ba ni ita, to zai baka ita ne da duk wannan nauye-nauyen. Ba zai baka ita ba zikau, shi kuma ya ci gaba da ɗaukar wannan nauyin. Idan kuma ka anshe ta daga hannun uban da yake ciyar da ita, yake tufatar da ita, yake ba ta tarbiyya, sai ka zo kuma yake girmama ɗiyar shi, baya son abin da zai cutar da ita, sai ka zo ka yunwatar da ita, ka tsiraitar da ita, Ka wahalar da ita, ka lalata tarbiyyarta, ka ci amanar ajiya, dan ka ce a baka daga inda baba ya tsaya za ka dora. Abin da yake haƙƙin uwarta a kanta, yanzu daga an so ta daga wajen uwarta, to fa yanzu ka ɗauka haƙƙin uwa. Ko yaushe in ta ga ɗiyarta cikin damuwa za ta lallashe ta, in ta ga wani abu da zai sanya a yi mata dariya ko ta wahala ko ta kunyata, za ta yi iya ƙoƙari. A wannan karan iyaye mata za ka ga har uban da ya haifi ɗiya za su iya ɓoye masa wani halinta bisa tsoron kar idan sun faɗa uban zai mata tsawa ko zai buge ta ko zai ji haushinta ko na abu irin wannan. Sai ga uwa ta ɓoye wannan damuwar ta ɗiya gudun kar ta tona wa ɗiyarta asiri wajen mahaifi. Don me? Saboda ɗiyar ta zauna cikin jin daɗi da lallashi, ta fita ta daga damuwa. Yar fa ka fito ta daga hannun uwarta, yanzu kai ne uwa. Duk abin da uwarta za ta yi na rufe asirinta, na ɗora ta akan turba, na lallasar ta lokacin da ta shiga damuwa, yanzu kai za ka yi. Ka fidda ta daga hannun ƴan uwanta, yayanta in ya gaba daidai bai mata faɗa, ƙananta in tana da wasu ƴan buƙatu ta aike shi je ya yi mata tana gida. Yau fa kai ne wan, kai ne ƙanan. Dan Allah mun fahimci wannan nauyin da muke ɗaukowa ku a hannun iyaye idan mun je mun ce su ba mu ƴaƴansu. Duk inda gaba ta zo baka yi wani abu ba, ka ci amanar wannan haƙƙin da ka ɗauka ka ce a gaban jama'a da limamai da alwalai da jama'a gari ka da cewa ka ɗauki wannan nauyin. Don haka ba lokaci, akwai rukuɗi da yawa da na so yi magana, amma idan na yi tarkizi a iya nan cewa a mu kula cewa matanmu ba bayanmu ba ne. Matanmu a wani lokaci su ne mu'amalar da za mu wa 'ya'yanmu musu, a wani lokaci mu'amalar za mu wa yayyenmu mu musu, a wani lokaci mu'amalar da za mu wa ƙannenmu mu musu, sannan kuma maganar mata da miji ya shigo. Don haka wannan shine mafi girman da abin da za a yi tarkizi a kai, to matsaloli da yawa na auratayya an maganin su. To amma ko da lokaci ya kuntace, ba zan yarda in ɗauki wata gaba in magana ba, ban ɗaga wata gabar ba, saboda gudun kuma kar in buɗe wata zari'a mata kuma su ɗauka cewa yanzu ana nufin fa an kawo su gidajen maza abin da suka ga dama za su yi. A'a, ita mace ta yi wa mijinta ɗa'a wajibi ne dole. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga martabar miji, ya yi sama da ita sai da ya kai da a ce za a kwatanta wani a haƙƙin mace da Allah da suke bautawa to da miji ne. Lokacin da wani abu ya faru da wani balarabe, ya nemi manzon Allah ya nuna masa wata mu'jiza kan nan yayi imani. Manzon Allah ya nuna mu'jizar, mutumin ya gigice ya ce, ya Rasulullah, kamar izini in yi maka sujjada. Abinda ya ce, ai wani baya ma wani sujjada, da zan umarci wani ɗan adam ya yi wa wani ɗan adam sujjada, da na umarci mata ta yi wa mijinta sujjada saboda girman haƙƙi. Don haka ina mai ƙara tuna wa mata babban haƙƙinsu shine biyayya tsakaninsu da mazaje. Da ƙarshe zan faɗi wani abu guda biyu, mace ta riƙe ɗaya, namiji ya riƙe ɗaya. In aka riƙe waɗannan abubuwan guda biyu, insha Allahu ba za ka taɓa jin aure ya rabu ba, ba za ka taɓa jin hayaniya tsakanin mata da miji ba, ba wahala. Halaye ɗaiɗai ne, sai dai idan ɗayan ya ƙi yin nashi, to ɗayan sai ya aran hannu ya haɗa biyu. Abin da ake so mace biyayya, biyayya, namiji haƙuri, shikenan. Dan duk zafin ran miji, duk rashin mutuncin shi, in ma mara mutuncin ne, ba zai taɓa cewa matar shi zo ki min kaza ba, kai mun ruwa ban ɗaki in yi wanka. Ta je ta kai ruwan a lokacin da ya ce, ta zo ta ce mai gida na kai, kawai sai mare ta, ko ya zage ta, ko yana son ya zage ta mare ta ne ba yanzu ba, dan ta yadda yake so. Ashe duk ran da kaji an samu wata matsala, daman ko yana haƙurta sai ya sa ta taƙi tukuna. Dan haka duk masifar mijinki, duk rashin mutuncin shi, in dai za ki zama mai biyayya, kin yi maganin shi, babban laƙani. Kin huta da kai wasu malam ɗan abin hadiyya ki ce a mallake shi, kina da laƙanin a gida kin kai wasa. Kai kuma namiji haƙuri, haƙuri. Lokacin da kai abin da ya kamata ka zazzage ta, sai ka yi haƙuri.
Lokacin da ta yi abin da ya kamata ka yi fushi, ka yi mata tsawa, sai ka yi haƙuri. To lokacin da ta ce ta yi kaza sai ta iya, sai ka yi haƙuri, za a samu rigima ne? Ba za a samu ba. To don haka waɗannan abubuwan guda biyu, idan matar ya zama na ta kasa yin biyayya a lokaci, sai ka yi haƙuri, kai kuma sai ka bi ta ɗin na ɗan wani lokaci kafin ta huce. Idan miji ya kasa yin haƙuri, kin yi wani abu ya kasa haƙuri ya zazzage ki, to ke sai ki ɗauko ɗabi'a ta shi sai ki ƙara akan biyayyar, sai ki kuma yanzu sai ki haƙuri. In kin yi haƙuri, duk abin da ya yi nau ba ko ba shi minti 5, 10, awa 1 zai dawo ya huce da kanshi. Amma lokacin da yi sama, ke ma sai kika yi sama, shi ke nan zamantakewa ta lalace. Muna fata wannan aure, kamar yadda na faɗa da fari, Allah ya sa alkhairi a farkon shi da tsakiyar shi da ƙarshen shi. Allah ya haɗa kawunan sallah ba da zuriya ɗayi ba albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Lokaci ya riga ya ja ƙwarai da gaske, lokacin sallah yayi, zan takaita haka. Muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya abin da muka ziyarta ɗin nan ne daga ƴan uwa, Allah ya sa alkhairi a cikin wannan haɗuwa din, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. A cikin wannan taron na tabbata za a samu waɗanda dan su Allah zai iya wa taron nan rahama gaba ɗaya, dan su Allah zai iya wa ƴan taron gafara gaba ɗaya. Ba mu san su ba, ba mu san su, kila ma wanda muke zaton ba shi din ba ne, dan shi ne. Shine amfanin haɗuwa da ƴan uwa. Muna fata waɗannan salihan bayi wanda suke cikin mu, Allah ya mana dan su. In ma dukkan mu ba salihi, to Allah mun haɗu dan kai, Allah ka yi mana dan nagartan, Allah ka yi mana dan rahamanka, dan kyautanka, dan tausayinka, dan gafararka, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na?
Dan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Maulana ce dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da bar na cika da albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, mun saurari bayanai masu yawa, ba da ɓata lokaci ba za mu mai da abin magana wurin shi Sayyidi Malam Husaini wa yau zai mana jawabi na godiya dangane a cikin minti ɗaya. Ana kada mu manta da Allah ƴan uwa, ana cikin wani lokaci na wanda ake kallon shi kamar na matsi. To ya kamata mazan mu da matan mu iya koyon ya za mu rayu a wannan lokacin. Duk lokacin da wani abu ya zo ne adapting ɗin shi a cikin rayuwarmu, mu matse mu koya, kada mu ce abin da muka saba da shi baya dole sai an yi. A'a, in aka matsa sai ya hassala a samu damuwa. Insha Allah mu kula da wannan nukurin insha Allah.
Wallahi ka yi jawabi.
Assalamu alaikum
Sosai kuwa.
Da farko muna godiya ƙwarai da Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ba mu dama ko shugabanninmu, shehunanmu suka samu damar zuwa wannan ɗaurin aure da aka yi, wanda suka taso tun daga Bauchi, Daura, suka halarce mu, suka sa albarka a cikin wannan aure.
Ka gane masara ta kada kuɗi. Wallahi warga wai.
Ubangiji Allah ya sa mishi albarka, Allah Ubangiji ya sa a yi. Dan gyaran da nake so in yi lokacin da aka introducing dina, kamar yadda aka faɗa, ni sunana Hussein Yusuf Rawayo, tsohon darakta ne mai kula da dukkan asibitocin jihar Katsina da sashen tsaftace muhalli. Kuma lokacin da aka yi taro na maulidi na ƙasa, na ba da gudunmawa ƙwarai, saboda na ba da magunguna da motoci duka na ma'aikatan lahiyar jihar Katsina, wanda muka yi hidima domin mu tabbatar wannan taron an yi shi lafiya an tashi lafiya. Kuma cikin ikon Ubangiji an yi shi lafiya an tashi lafiya, ba mu samu casualty sosai ba, ba mu samu mutuwa ba. Taron farko da kuma taro na biyu wanda Maulana Shehu Ɗahiru Usman Bauchi ya kawo mu shi nan Katsina, mun yi shi lafiya mun gama lafiya. A saura da ni kuma yadda Allah Ubangiji ya kawo ku lafiya, muna roƙon Allah ya maida ku gidajen ku lafiya. A ma'aurata, Ubangiji Allah ya sa yadda aka yi auren nan lafiya, Allah ya sa sai mutuwa ta raba. Allah ya ba ku ma iyalai ɗaya ba nagari, musulmai masu bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala nabi.
Afwan, akwai babban ɗan uwa wanda sabila da shi ne aka samu wannan halartar kuna.
Shugabanninmu da suka bar uzurrukansu don su zo su musharaka tare da mu cikin aikin alkhairi. Wannan mu suke koyawa. Duk ƙanƙancewar lokaci in aka gayyace ka, ka ba da muhimmanci wajen tabbatar da shi. Allah ya kiyaye mana su, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Insha Allah yanzu mun sa mana addu'a Maulana Imam Junud mana addu'a.
Kafin ayi addu'a Maulana, muna sanar da yan uwa akwai za mu yi zikirin Juma'a, zan ba zikiri ba, wazifa a zawiyar Zanguna, wala Allah da ɗan ilga'in muhadara bakin abin da wanda.
الحمد لله رب العالمين. فاتحة لصلاة الفاتحة. الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. Allah ya ba da zaman lafiya.
Amin.
Allah ya ba da zaman lafiya. Allah ya ba da zaman lafiya.